Tattalin arzikin Najeriya na samun tagomashi bayan da ƙasar ta yi nasarar sayar da zinari a kasuwar duniya ta London Bullion Market Association. Wannan ya saka an samu ƙarin dala miliyan 5 a cikin ajiyar kuɗaɗen waje na Najeriya. Ministan bunƙasa ma'adanai Dele Alake ya bayyana cewa zinari mai nauyi fiye da kilogiram 70 da aka tace zuwa ma'aunin London Bullion Market sannan aka sayar da shi. Wannan sayarwa ta sa an samu kusan naira biliyan 6 da aka saka cikin tattalin arzikin Najeriya. An samo wannan zinari kamar yadda Minista Dele Alake ya faɗa ne a yankunan da Allah ya huwace wa Najeriya wannan arzikin ƙasa. Ko a shekarar 2020, yayin gabatar da sandan gwal da aka tace a gida kuma aka sayar da ita ga Babban Bankin Najeriya a fadar shugaban ƙasa Buhari a wancan lokacin, ya ce ingantaccen aikin haƙar ma'adanai na iya haifar da sama da dala biliyan 500 a kowace shekara ga tattalin arzikin Najeriya. Najeriya tana da tarin zinari kimanin tan 600,000 wanda darajarsa ta kai kusan dala biliyan 45 a jihohi da dama, ciki har da Zamfara da Edo. Sai dai kuma ya shaida cewa matsalar haƙar zinari ba bisa ƙa'ida ba ya sa dukiyar ƙasa ta karkata zuwa hannun mutane masu zaman kansu. To, ta wace hanya kuke ganin wannan tagomashi da tattalin arzikin Najeriya ke samu zai tallafi halin ƙunci da wasu 'yan Najeriya ke ciki? Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section.
DW Hausa.